Jama'a suna ta magana, suna ta cewa wai shin 'yan fim 'yan iska ne? An ci gaba ɗaya gaba suke a tsakaninsu, wannan baya ƙaunar wannan, waccan ba ta ƙaunar waccan. To ya abin yake?
Ka san shi rayuwa fa ba wai fim kaɗai ba ne, kowane masana'anta ana samun haka. Rayuwar ce ta zama haka, ko masana'anta ne ko ba masana'anta ba. Rayuwa tana kawo haka. Yanzu mutum zaka gani kuna kasuwanci tare, sai kaga hassada ya shigo ciki. Zai maka hassada.
Gaskiya ne.
Yanzu mutum kuna siyasa tare, idan kaga wayannan manya suna yi da kai, dole hassada ya shigo ciki.
Gaskiya ne.
Wannan ba daga masana'antar mu kaɗai ba ne, kowane masana'anta ana samun wannan kalubalen, kuma ana samun irin wannan abubuwa. Ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika goma ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu da zaran ko a gida ɗaya ma kuna zaune da ƴan uwanka, a ga a gidan na an fi son ka, wallahi sai a hasada ya shigo ciki.
Wallahi gaskiya ne.
Za a ce wance an fi yi da ita, sai an tsane ka, an yi ma ƙoƙarin hanyar da za a iya hallaka kama in za a samu za a hallaka.
Gaskiya ne.
Wannan ba daga masana'antar mu kaɗai ba ne, kowane masana'anta akwai gurbatattun mutane, akwai kuma kyawawan mutane. Kowane abu da kishiyarta. Idan aka samu mai kyau, za a samu mummuna.
Gaskiya ne.
Idan aka samu fari, za a samu baƙi. Kaga kishiyarta kenan. Kowane masana'anta, ko a cikin gida ma wannan abun jazama ne a samu makiya, ba wai sai masana'antar mu na Kannywood ba.
Gaskiya ne. Komai ma na rayuwa akan samu wannan abun.
Alhamdulillah, ban isa in ce a Kannywood ba a gaba ba. Ban isa in ce a Kannywood ba a bakin ciki ba, ban isa in ce a Kannywood ba a hasada ba. Tunda duniya ce ga baki ɗaya, a gida ɗaya ma ana zaune ana hasada.
Gaskiya
Balantana ma inda aka ce jama'a sun yi yawa, aka zama jama'u, to dole a samu wannan abun. Za a samu mai kyau, za a samu gurɓatacce.
Gaskiya ne.
Wannan ya zama dole ne.
To wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce, babba ko yaro, mace ko namiji, wanda kika fi so a haɗa ki aiki da shi, wanda da zarar an haɗa ki aiki da shi ke kanki kina ƙara ƙarfin gwiwa a wajen gabatar da wannan aikin?
An yi kowane jarumi aka haɗa ni da shi, wallahi daɗin aiki yake yi da ni. Ko jarumi namiji, ko jaruma mace, ko uwa, ko uba, ko waye aka haɗa ni da shi a masana'antar mu na Kannywood, ina jin daɗin aiki da shi. Ba wanda bana jin daɗin aiki da shi, saboda ba ni da abokiyar faɗa. Ni a Kannywood. Ba ni da abokiyar gaba.
Ke kowa naki.
Kowa nawa ne ni. Yanzu ba zan iya ce maka ina da maƙiya a Kannywood ba, in ce maka ina da maƙiya. Sai dai su su sane ni din su yi wani abun, tunda ni ban sani ba. Ba a nuna min ba, saboda kowa yana zaman lafiya da shi. Ko mutum baya son ka yi maka dariya, ai masoyinka ne, tunda shi bai nuna ka gani ba. Tunda dai ya maka dariya, kai ma kai mai dariya, ai ba za ka sani ba. In ma zai kika din, ya je can ya kika a shi da zuciyarsa ne, tunda kai baka gani ba. Saboda kowa ne aka haɗa da shi, ina jin daɗin aiki da shi.
To a cikin kin ce kin yi Kwana 90 kuma kin yi Daɗin Kowa. To a cikin Daɗin Kowa wanne role kika taka?
A Daɗin Kowa na taka role ɗin sakatariya a asibiti.
Ok, ke ce sakatariya a asibiti.
Ƙwarai.
Shi kuma Kwana 90 kika fito da gidanki da mijinki har da ɗanki.
Har da ɗana, shine ma ɗan jarida, shine ma star a Kwana 90 ɗin, ɗan nawa.
Sahabi.
Sahabi.
Sahabi Madugu ko?
Ƙwarai kuwa, shine ɗana. Kaga ko ai ba ƙaramin role nake da shi ba, tunda na fito baba Sahabi Madugu. Har gwamna yana jayayya da shi. Ka gani, ai ba ƙaramin role na fito ba.
A gaskiya karakter ki babba ce.
Ka gani?
Babu abin da zaki ce wa da Arewa 24 ma sai godiya dai.
Gaskiya sai godiya.
Tunda duk wani abu in ya taso.
Saboda kuma suna mutunta ni, suna daraja ni, wallahi tallahi. Duk a ma'aikata na arewa nan da kabilun da musulman namu, wallahi tallahi ina zaman lafiya da kowa 100%. Aka gani hajiya sama, hajiya kasa. Kaga ba abin da yafi wannan daɗi.
Gaskiya ne.
Ka gani, alhamdulillah. Ba abin da zan ce da Arewa 24 sai godiya.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ai Arewa babbar tasha ce, kuma shirin nan ya zo da farin jini mai suna Kwana 90.
Ah, babbar tasha ce. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, ga biya mai kyau. Ba laifi.
A tambayar da zamu yi ma kenan, kuma ga kin shigo da ita.
Wallahi tallahi.
Wai shin aka ce a industry idan mutum ya je aiki wai ba a biyan sa, sai dai kawai a dan baka dan transport, wani ma sai ya ce maka ya gode. To da gaske ne shin ana biya ko a'a ƙarya ne ba a biya? Ya abin yake?
To, ni dai ba a taɓa yi min ba, amma akwai waɗanda dama ana yi musu. Ni dai gaskiya a duniyan Kannywood, gaskiya ni ba a min wulaƙanci wannan ba. Wai in je in yi wa mutum aiki kawai ya ce min sai mun haɗu, ko kuma ya haɗa ni da 500, ba a taɓa yi min ba gaskiya. Wallahi tallahi da kunya kunya ma za a dungura a ce hajiya ki haƙuri kaza kaza, in na buɗe alhamdulillah ba laifi, kuma zuciyata za ta yi daɗi. Amma a yawan mutane dole wata ran ka samu Ɓacin rai.
Dama yau da gobe.
Yau da gobe sai Allah. Wani producer ne ɗaya ya taɓa ɓata min rai, shi ma sabo ne, ban san shi ba. Yanzu ko a gabana in ba dan dai ya ci min kuɗi nake gane shi ba, da bai ci min kuɗi ba ma da na manta da shi a duniya.
Saboda ya ci kuɗi ba za a manta da fuskarsa ba.
Ba zan manta da shi ba saboda yaudara na yayi. Ka gane, yaudara na da yayi shine gaba ɗaya abin ya ɓata min rai. Da bai yaudare ni ba. Ai in kana tare da mutum kuna sana'a ɗaya, wata ran dole ka taimaki ɗan uwanka.
Gaskiya ne.
Misali da ya ce min, "Hajiya, dan Allah ki taimaka min ga abin da nake da shi."
Taimako ne kaza kaza
Wallahi zan masa ma ko a kyauta, zan masa 100% yanda na saba zan yi in tafi, ba wani abu ba ne. Amma yaudara na da yayi, sai da na gama aiki, "Hajiya, wallahi gashi nan ana kawowa, gashi nan ana kawowa, gashi nan ana kawowa." Har na gaji, dare ya ce min, "Hajiya, je ki gobe in kin zo in kin ƙarasa scene ɗinki guda biyu za a yi." Na ƙarasa scene guda biyu, sai na nemi mutum na rasa.
A washe garin ma.
A washe garin ma. A ƙarshe, a taƙaice, costume ɗina ne da komai da komai na, wallahi a taƙaice ni kawai sun toshi ne ma a wani lungu. Zai tafi location, na kama ɗan iska. Ya kama min kabuli da bari kamar zan rushe mishi location ɗin da na ce kar in shiga cikin abincinsa. Bari in ƙyale shi, ya min alƙawari, yanzu ni duriyar shi ma bana ji. Dama sabon.